Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da ke zuwa muku akan wannan kafa na MyTV Hausa. Muna fata ana nan lafiya kuma ana ci gaba da gudanar da harkokin rayuwa kamar yadda aka saba. Sunana Abubakar Umar, ni ne jagoran wannan shiri a halin yanzu. To a yau za mu tafi jihar Sokoto, inda muna nan a wani gari da ake kira da Bunkari, inda kuma za mu duba wani abu ne da yake da daɗaɗɗen tarihi a wannan gari na Bunkari. Wannan abu kuwa ba wani abu ba ne illa in ce wata shahararriyar kuka, ko kuma in ce tsohuwar kuka, wanda ta ɗauki shekaru aru aru aru, ko kuma in ce shekaru ɗaruruwa a wannan gari. Wannan kuka da za ku gani, mutane ko kuma kowa na da irin ƙiyasin da ya mata. Waɗansu mutane suna cewa ta kai shekaru kamar 800, wasu suna cewa 700. To, menene gaskiyar wannan al'amari? Bari mu bi wakilinmu ya shirya mana rahoto na musamman akan ita wannan tsohuwar kuka, wato El Mu'az. A don haka ga wani rahoto da shi wakilin namu ya shirya mana.
Kamar yadda shirin Bakan Gizo a shirye-shiryenmu na baya muka dinga kawo muku abubuwa da suka shafi Kanta, wato wani jarumin sadauki a Sokoto a cikin wani gari da ake kira Silami. Har yanzu muna nan a lardin Sokoto, ko kuma mu ce a gidan Kanta, domin ko duk faɗin wurin nan da kuke kallo cikin gonan shi ne da kuma gidan shi da inda yake ajiye hatsin shi, wato rumbu kenan, kamar da yadda muka kawo muku a shirye-shiryenmu na baya. Wannan bishiya da kuke kallo yanzu, kamar yadda kuke kallo, bishiyan kuka ce, kuma kowa dai ya san kuka ana amfani da 'ya'yanta da kuma ganyenta ta wajen miya da kuma yin nono da Fulani ke saidawa a kasuwanni domin mu sha fura idan muna buƙatan haka. To ita wannan kuka dai ta fi tsawon shekarun shi Kantan shi kanshi, domin kuwa shi ma samun ta yi kuma ya zo ya yi mahallin shi a kusa da inda take. Tsawon shekarun wannan kuka ya sa har yanzu jama'a kan yi amfani da ita kamar yadda aka saba, domin idan ta yi ganye a sare ganyen a yi miya da ita, sannan kuma 'ya'yan a yi nono kamar yadda Fulani ke saidawa a kasuwanni. Ita dai wannan bishiyan kuka tana da abin al'ajabi da dama. Daga ciki tana da kogo, ta inda kogon mutane kamar 5 zuwa 10 suna iya shiga a lokaci ɗaya. Kamar yadda kuke kallon wannan mutanen suna tsaye a bakin ƙofan, hanyar shiga cikin kogon kenan ta sama. Sannan kuma wannan wurin da kuke kallo ta ƙasa, hanyar shiga wurin kenan ta ƙasa. Wannan wuri da kuke kallo ya nuna alaman baƙi-baƙi. Ba baƙi-baƙin wani abu ba ne kawai, illa man shafawa, wato man kaɗe da matan Kanta, wato Aisha kenan, take shafawa a kanta. Kuma idan ta zo hutawa, takan jingina kanta da jikin wannan bishiyan kuka domin ta huta. Al'umman gari da sauran baƙi da sukan zo, sukan sassaƙi wannan wuri domin su je su yi magani da shi.
Domin kuwa sun yi imanin cewa wannan wuri yana taimakawa wurin magance wasu matsaloli da ke damunsu a jiki. Saman bishiyan ita wannan kuka tana da rassa dai kamar yadda sauran kukoki suke da rassa. Kuma kuna iya gani daga yanzu yadda rassanta ya bazu, ya yi hagu, ya yi dama, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi kudu, ya yi arewa, kai ba inda rassan wannan kuka bai bi ba. Bayan faɗi a ƙasa, tana da tsawon gaske ta yadda ba kowane mai hawa bishiya zai iya hawa ita wannan kuka ba, saboda kowa ya san cewa bishiyan kuka tana da santsi. Sannan kuma tana ɗauke da abubuwan tsoro, kuma gashi tana cikin dokan daji. Kamar yadda muka gaya muku, Kanta jarumin namiji ne, to shirin Bakan Gizo ma da ma'aikatan Bakan Gizo jarumai ne, domin kuwa gashi sun je sun kuma ɗauko muku, sun hau saman wannan bishiyan kuka, sun ɗauko muku duk abin da ya shafi wannan kuka, domin mu ma jarumai ne. Mu gwada ma duniya cewa za mu shiga kowane saƙo da lunguna domin mu kawo muku abubuwan da za su ba ku al'ajabi, tausayi da kuma sha'awa da suka shafi al'umman arewacin ƙasar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Ku kasance da shirin Bakan Gizo domin ganin irin ababe masu ban al'ajabi da sha'awa domin kashe ƙwarƙwatan idanu da kuma buɗe ido domin yawon shaƙatawa a nan gaba. Ku kasance tare da mu.